Aure Ibada Ne, littafi na 11. Kai kai kai, abin ma wani bambara kwai, wai littafi na 11. Abin da ɗan Hamza bai taɓa yi ba. Yau kuma gashi nan na yi. Lallai kam surukata ta haɗa ni da babban aiki. Hauwa S. Zaria, Maman Usman, kuma surukata. Ta haɗa ni da babban aiki a cikin littafin Aure Ibada Ne. Ni da ban taɓa kai littafi ya wuce 10 ba, yau gani a littafi na 11, kuma a hakan ma labari bai ƙare ba. Za mu iya zuwa 12, 13, 14, 15. Mai yiwuwa in na gama iya ƙoƙari na ya ƙare a 15. In na gagara ƙoƙari kuma mu ƙare a 20. To, kawai ya dai in ce a yi haƙuri mu je zuwa. Mu kasance da Maman Usman a cikin littafin Aure Ibada Ne, wadda ni ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa ta hanyar nishaɗantarwa. A yi sauraro lafiya. Littafi na 11. Allah sarki. Wato dai littafi na ɗaya da ɗaya kenan, madadin 11, ɗaya da ɗaya. Murmushi Zaharaddin ya sannan ya fita, yana tafi yana waiwayowa yana kallon Aisha. Ɗaure masa fuska Hajiya ta yi. Bayan ya fita ne Hajiya ta dakan Aisha ta gaishe ta, inda ya sanar musu da ta haihu. In ba na manta ba dai, inda muka kwana kenan, inda ya je gida ya abin da zai yi. Gashi dai kuma har yanzu bai sanar mata ba ita ɗin Zainab da take gida. Lokacin da ya dawo gida ma, duk da ba ita ce da girki ba, ta abin da za ta yi masa, yana falo ta kawo masa abinci, inda yana ce suna ɗan hira har ya gama. Ya miƙe zai tafi kenan, ta ce, "Ina za ka je a daren nan?" Inda in dai har ta ji cewa ya fita zan yi, "Ina kuma za ka? Wani irin tambaya kike min ne kamar ɗanki? Kai haƙuri in tambayar ta ɓata maka rai." Ya wuce kawai ya ce, har ya sa kai zai fita, Zainab ta ce, "Zaharaddin, me kuma yanzu saboda Allah abin da kake a rayuwa ka kyauta kenan? Me kuma ne a ce Aisha ta haihu ba za ka faɗa mini ba?" "Mantawa ne, ta haihu an samu tagwaye. Yanzu yaushe zan je na duba ta?" "Ki bari kawai, ba sai kin je kin duba ta ba." "Saboda me?" "Na ce ki bari kawai, zan ce kina gaida ta. To amma ƴan uwanta in suka zarge ni akan rashin zuwa to ban yafe ba. Ke dai ki bari kawai, maybe za ta dawo yau." Zaharaddin kenan. Shi ma fita ya ba tare da wayo ya dube ta ba. Kwanan ta 2 a asibiti aka sallamo su suka da gida, kamar ƙanwar maman Aisha ne dai suka ɗauko take kula da su. Da sallama suka shigo, ɓacin ran da Zainab take ciki, amma haka bai hana ta ta fito ta musu barka ba. Tun daga lokacin bata sake shiga harkan su ba. Tsakaninsu da gaisuwar safe, bayan haka babu komai tsakaninsu. Ana yi gobe suna Zaharaddin yawa Aisha sai ya kamar dama yaran ba su da kayan sawa, haka ya amma komai. Ana yi gobe aka gama duk abin da za a yi. Birni da ƙauye suka zo. Zaharaddin ya canza wa yara suna, amma Hajiya da Abba suka hana. Aisha mai jego an sha kyau, saboda Zaharaddin ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata ba. Ganin haka ne dangi ya cika da abokan arziki. Ita ma ta kira ƙannenta, ba su bar gidan ba gaba ɗaya sai da aka yi komai. Tun da Aisha Zaharaddin tun da ta haihu yake ɗakin da yake kwana a ɗakin Zainab ne. To Zainab wajen wani lokacin tana ƙoƙarin kyautatawa Zaharaddin wajen biya masa buƙatarsa da kuma kiyaye duk abin da zai ɓata masa rai, amma duk da hakan bai hana shi abin da ya niyya ba wajen nuna bambanci tsakanin su Akbar da su Shahid da kuma Shahida. Yaran Aisha duk jirajirai ne, kuma ba a rasa wani abu, ba rasa kaya suka ba, amma kullum kawai dai da abin da zai musu daga kasuwa zai siyo musu kaya. Duk da dai uban kayan da ya siyo musu lokacin da aka haife su, amma tun na wancan cikin da aka yi suna nan su ma hakan ya je ya siyo, kuma hakan bai hana ya siyo musu wasu ba. Allah sarki, yana musu wani abu. Zainab na cikin cin abinci ne kawai sannan ya tuno, hannu kawai ya sa ya ɗauko ledar haɗe da miƙa wa Zainab, ce ta shi kai wa Aisha. Bata yi masa musu ba, kawai ta bata tambaye shi ba meye a ledar, kawai ta miƙe ta kai wa Aisha kayan da ta dawo. Kafin ta dawo kuma ya gama cin abinci. Kwashe kayan kawai ya kai kicin. Ta dawo ta ɗauki Islaha ta mata wanka suka kwantar. Dama Akbar a ɗakin Hajiya yake kwana. Da daddare Zainab na bacci, kamar mafarki ta je ana shafa ta, ta banza da shi. Duk wani alamu dai Zaharaddin da yake nuna wa Zainab bata bai sa ta nuna wani abu ba, bare ma ya san tana Ko kuma ta san yana yi. Sai da ya zo daidai kunnen ta ya kira sunanta, "Zainab, Zainab, bacci kike?" Ta yi banza da shi. "Zainab, bacci ne haka? Haba Zainab, mene? Dan Allah ki gyara mana, na san kina jina." Zainab da take kwance tana jin shi, hawaye kawai take. Da ke fa nake, na san kina jina. Babu ko motsi. Haka yasa shi ya kwantar da murya ce, "Zainab, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri, yanayi ne kai haka, kaɗan zan yi dan Allah." Yana magana tare da jawo ta jikin shi. Tana jin haka ta fisge jikinta. Miƙewa Zahraddeen ya hau kanta, ta ture shi, sannan ta sauka ta bar masa gado. Miƙe tare da kunna wutan ɗakin ɗin, ya ga Zainab da take kan kujera tana kuka. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Zainab, lafiya?" Kukanta ta ci gaba da ya jawo ta ya rungume ta, ya ci gaba da tambayar. Cikin kuka ta kwashe komai ta faɗa masa. "Zainab, idan na siya wasu Shahid da Shahida kaya shine abin bakin ciki kukan yake sa ki kuka? Wallahi kin ban kunya da mamaki. Haba dan Allah, me yasa haka? Yanzu duk hakurin da na san ki da shin nan bai kamata don wannan abin ya dame ki ba. Dan Allah wa ya faɗa mai? Ki faɗa mini. Wannan zancen sharri ake miki yau dai. Me yasa kike haka faɗin haka? Kwata kwata wasu kaya ne na saya musu da har zaki damu kanki? Kuma dan na saya haka, ki duba ki gani, yara ne fa akan naki. Matsayina na uba a gare su ne, me zai sa na yi hakan da zaki damu kanki? Amma babu komai, yanzu dai na san waye ya yi miki haka. Zainab, me kike so a yi miki?" "Bana buƙatar komai, sai dai kawai ka sa Abba a makaranta. Kwata-kwata shekaran Abba nawa ne da zan kai shi school? A ƙasa nake ɗebo kuɗi ne, yaron da ko magana bai gama iyawa ba. Amma na ga wanda ba su kai shi ba ma ana sa su ko. Eh, abin ba abin mamaki ba ne don sa'ar Abba suna zuwa school, amma ni dai kam ba yanzu ba. Na faɗa miki gaskiya, a yanzu kam ba ni da kuɗin da zan kai shi makaranta." "To sai yaushe?" "Sai yadda ka gani, sai yadda na gani." Shikenan. Yanzu dai ina so ka bani haƙƙina. Wayo, ina so ki bani haƙƙina. Kawai tsayawa ta yi tana kallon shi. Kallo bai ishe ta ba. "Zainab, da ke nake, ka yi haƙuri, a yau kan ba zan iya ba." "Kamar yaya?" "Oho, ni kike ce ma oho Zainab? Amma dai kin san haƙƙina ne ko? Kuma dai Aisha da tana da tsarki da ba abin da zai sa na zo nan ko?" Miƙewa kawai yayi ya je ya kwanta tare da juya mata baya. Kallo ta bi shi da shi haɗe da girgiza kai. Da asuba ya je masallaci ya sallah, ya dawo ya shiga wanka. Bai tanka mata ba. Kawai ta je kicin ta haɗa abin breakfast. Suna kicin tana aiki ta ji kukan Islaha. Zaharaddin na ɗakin, bai ɗauke ta ba. Bakin ƙofa ya zo ya tsaya ba tare da ya ce ƙala ba. Zainab na hango shi, da sauri ta baro kicin ta zo ta amshe ta. Sai da ta bari ya koma ɗaki sannan ta kawai ta shiga. Zani ta ɗauka tana goya ta Islaha haɗe da ce masa ina kwana. Yayi banza da ita duk da ta san ya ji, amma bata gaji ba. Haka ta sake ce mishi barka da safiya, ina kwana, lafiya ƙalau. Daga nan bai sake tanka ba. Ta koma kicin ta ci gaba da aikinta, ta gama ta zuba a plate. Bayan ya ƙare karyawa ne ya zauna akan kujera. Yana gamawa miƙe ya tsalle tare da ficewa daga ɗakin ɗin. Zainab da ke bakin gado ta miƙe ta haɗa kayanta ta komar da komai na kicin. Haka ta ƙi yarda da Zaharaddin, duk dare haka yake iya roƙo har ya gaji. Haka kuma yau ma tun 10n dare yake ta roƙonta, amma ta ƙi yarda. Da ya ga ba zai iya jurewa ba, da ƙarfi ya kamo ta. Zainab na faɗin, "Ka bari, ka ga yarinya, ka ga yarinya ko?" Sai dai ina ya riga ina yaro ya buƙatu da ita. Bayan kwana 2 Aisha ta yi 40, Zaharaddin da kansa ya ɗauki ƙanwar babanta wadda ke zaune ya mai da ita gidansu. A ranar da ya ce ta amshi girki, kamar ta san da haka yasa kawai tana kai yara ta kwantar da su ta yi alluran planning. Daga lokacin Zaharaddin bai sake roƙon Zainab ba. Ita kuma Aisha duk da yaranta kusan Zaharaddin a gunsu yake, hakan ɗin abubuwa da dama yake ƙara kawo musu, da kaya sababbi da duk wani abu na kayan wasa. Ganin haka ne yasa Zainab kawai ta fita harkansa ga harkan gabanta ta kama. Duk da yadda ta kai ga son abu dai, in abu ne sai dai ta tambayi Hajiya ko kuma ta yi haƙuri da shi. Ta san ko da ta masa magana ma ba zai yi ba. Hakan yasa ta ɗauki al'amura gaba ɗaya ta miƙa wa Ubangiji. Dare da rana baya wuce nafila da karatun Ƙur'ani mai girma, amma duk da haka shiru, bata ga canji ba. Bayan kwanaki 2 ne ranar kuwa ɗakin Aisha yake. Ya dawo daga sallar asuba ne ya duba tashi kawai Zainab da yara suka gama gaisawa kawai. Bayan yana zanne bakin gado ne gaban Zainab na duƙe gabansa. Zaharaddin ya ce, "Zainab." Ta ce, "Na'am." "Magana nake so mu yi, amma ina so ki fahimce ni. Wallahi ba zan yi haka ne kawai don na wulaƙanta ku ba, a'a, ni kaina Abin ne ya ɗoro, amma da Allah ko da na faɗi me nake so ki yi min, ki min kyakkyawan fahimta. Babu komai, ina sauraron ka. Aure zan ƙara. Na kai kuɗin aure kuma na yanke rana nan da sati 2 masu zuwa. Aure fa kace Zaharaddin? Wallahi haka ne abin ya kama. Wace to a wani ɗaki za ka sata? Eh, a gobe zan turo a gyara mata, kin san da yake bazaura ne. Babu komai, Allah ya sa a yi adace. Amin Zainab. Na gode sosai da fahimtar da kika yi mini. Miƙewa ya fita, yana zuwa yana fita Zainab ta sa kuka, ita ma ta fita zuwa ɗakin Hajiya. Kuka ta shiga ta yi tana ganin ta. Hajiya ta ce, lafiya kuwa? Ta faɗa wa Hajiya magana auren da zai bata rufe baki ba Zaharaddin ya shigo. Ganin Zainab gaban Hajiya ne ya ƙaraso. Bayan sun gaisa Hajiya ta ce, Zaharaddin, da gaske aure za ka yi? Haka ne Hajiya. Tashi ki ba mu waje, bari mu yi magana. Kawai ta ce to, ta miƙe. Zaharaddin, saboda Allah kana tunanin tara mata a gabanka shine daidai? Ba ka ganin yayunka da yanayin nan ba su abin nan ba balle su kai ga bibbiyu, amma kai da yarintarka za ka tara mata biyun ma ya ka ƙare da su balle in ka ƙaro wata. Hajiya kenan, daga ni har su Allah ne ke riƙe da mu, don haka kar wannan abin ya dame ki. Ita ma wadda zan aura yarinya ce fa, ba babba ba ce. Ni dai da za ka bi ta tawa kai haƙuri. Hajiya, ki yi haƙuri, ina son ta ne sosai. Ni fa ba hana ka zan yi ba, amma abin da nake so ka duba duka duka nawa kake da zaka tara mata uku. Babu komai Hajiya, na fi so kawai ki sawa al'amarin albarka, shikenan. Allah ya bada sa'a. Amin. Yar gidan waye? Yar gidan Alhaji Isa ne na Kankwana. Wanne kenan? Manajan bankin nan? Dama yana da wata yarinya ne haka. Kwanaki aka yi aure, to mijin da ta aura ne ya kasance ɗan iska ne ya sake ta. Yarinya ne kyakkyawa ga hankali, sai kin ganta. Shikenan, kai kuma zaka ɗauko ko? Wallahi Hajiya. Zahraddin, ina raba kafa. Wani albarka ne a aure, auren wata guda a ce ya mutu, shine kai zaka ɗebo wa kanka. Aure duka duka wata guda ya mutu, kai zaka ɗauko wa kanka. Kana ganin hakan daidai ne? Hajiya kenan. Kar ki ji komai. Ya miƙe fita zuwa ɗakin Aisha, yana shiga ya zauna bakin gado. Ta bar ba wa Shahid nono, Shahida kuma na kwance tana wasa. Ya zauna kusa da ita. Aisha kenan. Na amsa Zahraddin, da Allah magana nake so mu yi da ke na fahimta. Na san ke ce mai fushi din, amma da Allah wannan karo bana so ki fushi da ni, dan duk lokacin da kike fushi bana jin daɗi. Murmushi kawai ta yi ta ce, ka faɗa. Aisha, ba maganar kina ji na ba ne fa, ina so kawai ki samu ki min kyakkyawar fahimta ne. Ko Hajiya da take mahaifiyata da na faɗa mata fatan alkhairi ta balle kuma ke, ina dai faɗa miki ki nutsu, shikenan, babu wani abu. Ba zan yi hakan da niyyar wulaƙanta ki ba ne Aisha, kin fi kowa sanin son da nake miki. Duk wata matan da zan aura bayan ki ne. Dakata mana Zaharaddin, ka ce mini aure za ka yi. To kai me yasa kake wannan magana? Ka ce min aure kenan za ka yi, ni ban ce miki haka ba. Haka ne mana Zaharaddin, tun da kin je haka to hakan ne. Miƙewa ta yi tare da cewa, to baka isa ba. Ba Aisha, zo ki saurari abin da zan faɗa miki mana. Da Allah ki tashi, ka tashi ka bani guri. Baka isa ba wallahi, baka isa ba. Ban isa ba fa kika ce? Eh, baka isa ba Zaharaddin, idan kuma ka isa ka yi mu gani. Da Allah ja ka bani gu, ko kuma kai ka ja ka bani gu ba. Ni dai ba zai yiwu ba. Ke damuwa na da ke wawuya ce, na gaya miki. Ni ba wawuya ba ce, sai dai in kai ne wawa. Kafin ta ƙarisa ran shi ya ɓaci, ya ɗauke ta da mari, take bakinta ya fashe. Ihu take yi tana gudu inda ta yi hurgi da Shahid. Da sauri ya cafke yaran shi, bai kai ƙasa ba yana mata wani irin yanayi, ya tokare ta ta faɗi. Ta ci gaba da ihu. Zahardin ya kwantar da yaron nan, ya hau kanta da duka ba kaɗan ba. Bakinta bai mutu ba, shi kuma bai daina dukanta ba. Jin abin da suke ne sa Zainab ta je ta kira Hajiya suka zo. Tana ƙoƙarin shiga tsakaninsu, da ƙyar ta shiga. Zaharaddin ta kore shi ya bar ɗakin, ta koma kan Aisha ta zaunar da ita. Lallai kam yau ake yin ta, wannan shine ɓatan ɓakatantan. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 1 da 1, bi ma'ana 11. Abin da ya kasance wani irin yanayi, don haka nake cewa muna nan a babi na 1 cikin littafi na 1 da 1, shafi na 1.
Nan dai nake cewa za mu tafi hutu rabin lokaci. Na dawo zan ci gaba daga inda na tsaya a littafi. Ta haka nake cewa a huta lafiya. Rayuwa kenan, muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne. Don haka sai dai in ce mu je zuwa tare da Maman Usman da ni ɗan Hamza. Masoya, muna ganin saƙonku kuma mun gode sosai. Haka muke so a duk lokacin da kuka ga wani abin da muka yi ba daidai ba ko kuma ya shige muku duhu game da mu, kada ku ji komai. Ni ɗan Hamza ina maraba da duk abin da ya shige muku duhu a kaina. Za ku iya tambayan koma menene abin da ya shafe ni, saboda ta haka ne za mu ƙara fahimtar juna da kyau. Don haka sai dai in ce na gode, na gode. Mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Haka zalika kuma wani ɗan ƙarin tsokaci kuma, duk abin da aka ce muku akwai soyayya a ciki, to an riga ya gama komai. Shi yasa fa ba a shiga tsakanin masu soyayyar gaskiya, tana bi har kan 'ya'ya da jikoki har ma ƙarshen rayuwarsu. Kamar yanzu ƙaramin misali a labarin nan, kun ga dai a nan matsalar Aisha tana matuƙar son Zaharaddin, bata san ta yadda za a yi ta nuna masa tana son shi har ta tafiyar da soyayyar da take masa ba, saboda tana da saurin fushi. Kun ga ita kuma matsalar ta kenan. Yayin da kuma duk sanda yake mata, idan har ya kasance tana takura wa 'ya'yansa, to dole za a samu matsala. Mace mai yawan fushi, to kimarta da santa da komai ma na raguwa a gun mai gidanta. Ba ku ji ma inda Hausawa suke cewa mai yawan fushi baya mulki ba? Shi kuma a rayuwar ɗa namiji da kika gan shi nan kwata-kwata namiji yana son mace mai haƙuri. Shi yasa a kullum muke addu'a Allah Ubangiji ya ƙara wa mata haƙuri da juriya da mazajensu. Amin summa amin. Na gode sosai masoya littattafan ɗan Hamza. Mu je zuwa, da zaran kuma na samu isasshen lokaci, ni ɗan Hamza zan kawo muku labarai masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Amma dole za ku yi min uzuri saboda lokaci da ya ƙaranci a gare ni. A ci gaba da labarin namu kuwa, Zaharaddin yana fita waje ya je wurin motarsa ya buɗe ya zauna. A zuciyarsa yake faɗin, lallai ko wannan banziya da ke uwar da ta haife ni ma bata isa ta hana ni aure ba, bata hana ni abin da nake so ba sai ke. To aure babu fashi, duk wadda ta ga ba za ta iya ba, hanya a buɗe take. Aisha tana zama, Shahida na kuka ne ya sa Hajiya ta miƙa mata shi, ita kuma ta ɗauki Shahid ɗin ta tafi da shi. Suna fita Abba na shigowa, sai ganin Shahid ne kawai yasa ya karɓe shi yana masa wasa. Hajiya ta ce, Alhaji, ina son mu magana. Ina jinki. Na'am Alhaji. Na'am Hajiya. Ganin hankalin shi na kan Shahid ne yasa ta ce, dan Allah ka bani hankalinka a nan, ka bar batun yaron nan. Ya bata hankalinsa, sai da ta gyara murya cikin girmamawa ta ce, kana sanar da magana auren da Zaharaddin zai yi? Wani irin aure kuma Hajiya? Ni ma wallahi Zainab ne ɗazu ta zo tana kuka take gaya mini. To kin tambaye sa ne? Na tambaye sa, me ya ce? Eh, aure zai da izinin wa? Ban sani ba, har ya kai kuɗi ma. Ni al'amarin son nawa ya fara bani tsoro. Ki duba ki ga mata biyun nan ma ya ƙare da su. Ni kaina abin da na faɗa masa kenan, amma ya kafe. Shi yasa ne kuma ka gani ba wai bana son yayi abu ne, a'a, ban san rabon da ke tsakanin su ba ne. Shi yasa kada sanadiyar hana shi aure da za mu ya zo ya sa su aikata alfasha kuma. To kaga duka yi haƙƙin abin da suka aikata yana kan mu da muka hana. Hajiya kenan. To me ya kawo wannan maganar kuma da aurensa har mata biyu ne zai aikata wannan? Alhaji kenan. Masu mata huɗu kuma wanda suka haife shi ma suna aikata zina balle shi. To Allah dai ya tsare mana zuri'a baki ɗaya shine kawai. To ni dai ban ce zan hana shi ba, ba abin da za mu yi sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi kawai. Amin Hajiya. To amma wani hanzari ba gudu ba, yar gidan wa zai aura? Ya ce yar gidan Alhaji Isa ma'aikacin bankin nan ne. Wani Alhaji Isa kenan? Wanda dai ka sani ɗin nan. To amma fa yaran nan gaba ɗaya an ce ba su da hankali, tunda shi ya gani ya ce yana so, mu ai sai mu bi shi da addu'a kawai. To haka ne, Allah ya ƙara rufe asiri. Yauwa, dama akwai maganar da nake so mu yi da ke ne akan yaran nan, wasu yara daga ciki kenan, Shamsuddin da Nuruddin. Ni na gaji da ganin su hakan nan, ba zai yiwu garadan banza ba hakan kawai su zanna ba tare da aure ba. Zaharaddin da yake ƙarami a cikin su yanzu na uku yake ƙoƙarin. Gaskiya ne ma hakan yana damuna. Duk abin da ya kamata kawai kai, to shikenan, duk yanda kai daidai ne. Kamar ya kenan Hajiya? To me zan ce, ganin da ni da yaran da duk abin da muka mallaka da komai ƙarƙashin ikon ka yake. Kawai ka yanke hukunci a kansu shine kawai daidai. Murmushi Alhaji ya ce, Allah sarki, tare da cewa Hajiya ta kenan. Shi yasa har gobe nake ji tamkar yau ne ranar haɗuwar mu. Murmushi ita ma ta yi tare da cewa, Alhaji kenan, ka fara daɗin bakin naka ko? Au, daɗin baki nake kenan.
Ni da nake magana da gaske. Hajiya ta ce, to shikenan. Ganin bata yarda ba ne sa Alhaji ya ajiye shaida gefe ya ce, to zo nan. Tana zuwa koyi rungume ta. Haba Alhaji, me kake haka sai ka ce wasu yara? Wohoho, je ba yau ba. An ce da tsohuwa ta yi rawa ta ce, ta ina zan fara yaran nan? Su Abba an tada komaɗa. To fa, Zaharaddin bai shigo gida ba sai misalin ƙarfe 12. Lokacin yana shigowa kowa na gidan yayi bacci, amma Aisha nana tana zanne turo ƙofa, ko kallon inda take bai je tuɓe zai kwanta, ya ga ta kwantar da yaro a wurin kwanciyarsa, ya ce ki gyara yaron nan in kwanta mana. Banza ta yi da shi, da ke nake yi fa. Nan ma ta yi shiru, nan ta yi shiru bata amsa ba. Aisha cikin tsiwa da wani irin yanayi da daka tsawa ta ce, dalla malam, mene kake damuna? Na rantse da Allah in kika sake mini tsawa a nan sai na miki dukan tsiya. Dama ba gamawa ne ba Hajiya ta dakatar da ni, banziya mara kunya kawai. Wallahi ni ba mara kunya ba ce, kuma ni baban ai. Kafin ta ƙarisa ya ɗauke bakinta da mari, ihu ta sa tare da kuka. Ai take sawo ya koma da gudu ya ƙofa ya rufe ƙofa ya sa masa ki. Ya ce, to shikenan, dan ubanki in ga yadda za a yi, wallahi sai miki wadda ya fi wannan a gidan nan. Ganin da gaske yake yi zai mata shegin duka ne, dole ta haɗe kukanta. Sai mara kunyar banza, mara kunyar wofi kawai. Inda ma kina da kunya, wai dan na ce zan aure zaki tada hankalinki? Inda ba a aure ke za a aure ki? Ko kin ga dan ina nuna miki fifiko ne tsakanin ki ke da Zainab shine zaki kame iskanci? To yayi, ya isa. Idan za ku kwantar da hankali ku kwantar, in ba za ku kwantar ba dole ne ku bar kusa da ni. Aure kuma dole ne sai na yi. To ni ina ruwana da aurenki? Aurenka ke min shiru ko kuma in kakkarya ki ana. Ka je ka auro mata dubu ma. Kin fi kowa sani ba a auren mata dubu da ana yi kuma sai na aure dubu a duniyan nan. Ya shige ya kwanta ya ƙyale ta. Da safe bayan ya dawo daga masallaci, ko ɗakin Zainab bai leƙa ba, ɗakin Aisha ya koma. Lokacin tana sallaya tana lazimi. Ganin ya shigo ne Shahida ta tashi tana, amma ba kuka take ba, sai shure-shure take yi tana neman ta tada Shahid. Hannu ya sa ya ɗauke ta tare da cewar, baby na, mu je ko kada ki tada burodinki, kuma kin ga momi tana sallah. Ɗaukar ta yi suka je ɗakin Abba. Da sallama ya shiga ɗakin Abba da ke shingiɗe, ya gaisa da fara'a sai ce, ah, har ka shigo? Abba dukawa ya aladabce ya gaida Abba tare da cewar, yauwa my son, ka san wani abu ne? Abba ya sa hannu ya ɗauki bebin sannan ya ce, my son. Ya ce, na'am Abba. Magana na ji a gun Hajiya, da gaske ne wai aure za ka yi kuma har ka kai kuɗi gidan su yarinya? Haka ne Abba. Kai da kanka ka kai kuɗin? A'a, Abba Sale ne ya kai mini. To me yasa baka sanar da ni an kai kuɗi ba kuma da batun aure? Abba ka yi haƙuri, ba wai magana haƙuri ba ne, hujja nake so. Kawai yanayi ne Abba, ka yi haƙuri. Abba ka yi haƙuri. To shikenan na je. Insha Allahu ba zan sake ba. Budurwa ce ko bazaura? Bazaura ce. Bazaura kuma my son? To ka tambaye ta abin da ya fito da ita daga gidan tsohon mijinta? Ta faɗa mini. Kuma ka gamsu da dalilin? Na gamsu Abba. To ka yi bincike ne? Eh. To Allah ya ba da ikon adalci, amin. Zaharaddin ya ƙarisa gun ya Shamsuddin suka yi sallama suka shigo, ya zo suka zauna. Bayan sun gaisa ne aladabce suka gaida abban su, ya ɗauki Shahida yana mata wasa. Abba ya ce, Shamsuddin, dama ina neman ku dukanku. To Allah ya sa ba laifi muka yi ba. Ba laifi ba ne, akan magana da muka yi da yaran nan ne a baya. Wani magana kenan? Na yaran nan mana, batun aure. Oho, eh, suna nan Abba. Nuruddin da ke gefe ce, Abba lafiya, wani abu ne ya faru? Ba wani abu ba ne, maganar aure ne. Nuruddin, kun ji bayani na? Ni dai gaskiya Abba, gaskiya a ɗan ƙara min lokaci, ba yanzu ba. Nuruddin, kanka ɗaya kuwa, ka san abin da kake faɗa? Ina sane Abba. Kai Shamsuddin, me kace? Abba, ni ma dai gaskiya da so samu ne ba yanzu ba. To menene hujjar ku na faɗan haka? Babu komai, sai dai me suka yi shiru. Abba ya ce, to ba zai taɓa yiwuwa ba idan har kuka ce mini haka, kati da ku. In har ana cewa mace ana mata auren dole, to wallahi ku sani in ba a yi ma na maza ba zan fara a kanku. Ba zan yarda da wannan iskancin ba. Kamar ku ba zai yiwu a ce ba za ku yi aure ba. In dai har abin da kuka yanke wa kanku kenan, to tabbas ko kafara ba zan yi ba, kuna zina a waje. Da sauri suka ce, Abba, zina kuma? Kwarai kuwa zina. Ta yaya namiji mai shekaru kamar ku ba zai yi sha'awar mace ba? Dole sai dai inda harkan shashanci. Don haka magana ta riga ta ƙare. Ku kawo mini, na ba ku nan da sati ɗaya, kowa ya sanar mini da yadda suka yi. Idan ba haka ba wallahi ni zan yi muku abin da ya kamata, sai in tura Abba Sale. Saboda haka gaba ɗaya na ba ku nan da sati ɗaya, ina buƙata a haɗa da na son nawa. Da sauri suka ce, wani son kuma? Ina da wani son ne wanda ya fi wannan? Nuruddin ya ce, ba dai Zaharaddin ba, aure zai ƙara? Shamsuddin da ke gefe ce, zahiri kuwa. Zaharaddin da ya dukar da kai ƙasa yana wasa da hannunsa kawai. Idan aure zai ƙara sai me? Ya fi ku tunani da hankali a tun daga shi har Na samu jikoki ba kaɗan ba, har mata na samu. Ga su sai me? Duk suka yi shiru suna murmushi kawai. Sannan ya ce, Abba, don Allah Zaharaddin ta ya zai dinga tara mata da ƙuruciyan shi? Zaharaddin na jin haka ya miƙe ya bar ɗakin. Bayan ya fita ne Abba ya ce, ni kaina na yi tunanin haka. To ya zan yi? Abba, ya zaka ce ya zaka yi? Ba za ka hana shi ba. To ba zan hana shi ba tunda ba ni nake ciyar da su ba. Don haka na gaya muku kowa ya fita da mata nan da sati ɗaya. Suka tashi suka koma ɗakin su. Ya Shamsu Suddin ya ce, to broda, yanzu ya kake jin za a yi? Menene abin yi? Ina tunani kun daidaita da yarinyar aikowa kuma Haibat mana. Waye Haibat kuma? Ina maganar Amina? Wace Amina kuma? Amina da ta kasance yan rainin wayo. Idan dai ba Allah ne ya zan aure Amina ba, to ba zan taɓa auren ta ba. Yarinyar da ta maida ni tamkar ATM card, kuma rana ɗaya idan na ce ba ni da kuɗi shikenan sai ta yi wani abu, ko wayata ba za ta ɗaga ba. Yarinya ƙarama zan aura wadda zan juya ta yadda nake so. Kai kai daidai ɗan uwa, ni ma da ka ganni nan tunani na kenan, domin Saliha ma haka take mini har ta fita kaina, na fita harkanta. Yanzu wacce na samu ma a this year ɗin nan za ta ƙara SSCE ɗinta, kaga shikenan sai mu daidaita a yi auren mu kawai. To shikenan, Allah ya datar da mu. Amma fa mata sun zama abin da suka zama, saboda haka ne suke ta tatike mu. Shamsuddin ya ce a'a, suke tatike wawaye dai. A can gefe guda kuwa muna nan dai a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Yau dai kam har yanzu dai ina kuma ci gaba da labarin littafin Maman Usman. Kun ji dai ɗan Hamza dai yau ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba a labari. Kai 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 kai. Kuma babban abin ma a 11n ma fa ba ƙarewa yayi ba, 12 ma ba ƙarewa ba, 13, 14, 15. Mai yiwuwa fa in na gama iya ƙoƙari da sauri na ne ya ƙare a 15, in ya gagara kuma sai dai 20. To sai ku yi haƙuri, mun je zuwa kawai. Alhamdulillah. Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya da ɗaya, 11 kenan. Inda duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya, sai dai mu je zuwa a cikin babi na biyu cikin littafi na 11, littafin da ya samu rubutowa daga Hauwa S Zaria. Amma yanzu yana da kyau mu waiwaya ɓangaren su Fatima domin mu ga wacce wainar ake toyawa. Kada dai ku manta tun daga lokacin da muka bar ɓangaren su, to yana da kyau yanzu mu koma. A ci gaba da labarin namu, Fatima tana fita daga takaba daidai lokacin da Bilyaminu ya tattara dukiyar Nasir wadda yake hannunsa ya kawo gida Kano. Alhaji mahaifin Nasir ya ce tun da zai shine da kanshi a hakan ya roki arziki cewa ko da bayan ransa kada a daina kula da marayun da yake kula da su, amma shi dai yanzu babu abin da zai ce, duk abin da suka yanke shi kenan. Fatima na kuka ta ce babu damuwa, da yardan Allah za a ci gaba har ƙarshen rayuwarta. Bayan hakan kuma za ta haɗa dukiyar tsaf. Fatima ta ce ta wakilci Bilyaminu ta yadda za su riƙa juya dukiyar ya ci gaba da business ɗin, yana fita da su duk inda ya kamata, ita za ta kira kwastoma ta sanar da su komai. Bilyaminu ya murna sosai da jin haka. Bayan tafiyar Bilyaminu ne abban, wato baban Nasir, ya ce wa Fatima, na baki Fatima, na ji bayanin da kika yi da hukuncin da kika yanke, ba wai na ki ta taki ba ne, amma me zai sa ki ɗauki dukiya mai yawa ki damƙa ma yaron aikin Nasir? Halin mutum yanzu fa sai Allah, zai iya canza hali. Haka ne Abba, ba zan sakar masa dukiyan ba ne kawai. Bayan kwana 2 zan fara business ɗin da kaina, in ya so duk abin da ake buƙata sai ya rinka kasancewa yana kula da komai dai, sai ka rinka aiko sai yana saya, ka gani shikenan yana kaiwa can. To shikenan, hakan ma yayi. Tun bayan fitar Fatima daga takaba, zaurawa suke ta zarya da na Allah da na Allaro, mafi yawanci saboda kuɗin da Nasir ya bari ne yasa suke ta zuwa, amma Fatima bata saurare su ba. Baban Nasir ya yi faɗa har ya gaji, amma a banza. Ganin zai matsa mata da maganar aure ne yasa kawai ta kwashi yara ta koma gidan babanta da zama ita da yara. Lokacin da babanta ya tambaye ta dalilin dawowa, ba abin da ta ɓoye masa, haka yasa ya ce to ta zauna zuwa wani lokaci. To har yanzu dai nake cewa ku yi haƙuri dai mu je zuwa a gurguje. A gefe guda kuwa maganar su Zaharaddin dai da yayinsa saura sati ɗaya gida sai faman gyara ake yi da batun aure. Yanzu Aisha dai ita take da girki. Zaharaddin ya yi wanka zai fita, ya ce Aisha ta ce na'am. To da Allah masu aiki za su zo gyara ɗakin Rukayya, ina so a yi musu abinci. Ta kalle shi sama da ƙasa sannan ta ce ba zan iya ba. Me kika ce? Cewa ne ba zan yi ba. Ni ne fa mijinki nake magana. To dan kai ne sai me? Aisha, kanki ɗaya kuwa? Oho, babu laifi, Allah ya shirye ki. Kai ka sani. Bai tanka bai fita zuwa ɗakin Zainab, tana zaune bakin gado ya shigo, fiskan na a ɗaure ta ce za ka fita kenan? Eh zan fita.
Dan Allah na zo in dan sanar miki wani abu ne. Dama masu aikin nan ne za su zo, shine na ce ki ɗan yi musu abinci mana. Akwai kayayyaki da na ƙaro suna cikin firij duka da kayan miya da komai. To kawai ta ce ya fita, yana fita hawaye suka zubo mata. Miƙewa ta yi ta je kicin ta yi aiki yadda ya buƙata, kada mata makara. Kafin ta ƙare suka fara aiki. Aisha na ganin zuwan shi ta shirya zuwa unguwa, babu uban da ta sallama daga gidan ta wuce gidan Ubaida suka yi hiran su, bata dawo ba sai bayan sallar Isha. Zaharaddin na shiga, ita ma tana shiga. Ganin ta na shigowa daga gate ne mamaki ya kama shi, bai ce da ita komai ba har ta shige ɗakinta. Da yake Ubaida ta riga ta yi wa yara wanka, shi yasa Aisha na zuwa kwanciya kawai suka yi. Da mamaki Zaharaddin ya kasa magana, ido kawai ya zuba mata. Washe gari da safe bayan ya fita, Zainab ita ma ta shirya ta nufi gidansu, ita dai da ita da yara. Bata dawo ba ita ma sai bayan magariba. Ashe Zaharaddin yau bai ji daɗi kamar yadda ya saba daɗewa ba. Zainab na sallama ya shigo falo ya ja ya tsaya. Tana shiga ce, da izinin waye kika fita daga gidan nan? Ta yi shiru. Ba da ke nake ba ne, ka yi haƙuri, ba na son maganar banza. Wai me kuke so ku mai da ni ne? Wani sabon iskanci kenan kuka ɗauka, kowa ya rinka fita lokacin da ya ga dama ba da izini ba? To ba zan ɗauki irin wannan renin waya ba, kar wani ya ƙara fita ko da bakin gate ne. Idan kuma kun ƙi sai na kakkarya wa mutum ƙafa, in kuma kun ce ƙarya ne mu gwada. Aisha na ɗaki tana dariya tare da cewar Allah ya ƙara, ba dai komai na yi ki ce sai kin yi ba, to idan wani ya yi rawa samu kuɗi wani duka zai sha. Zainab na shiga ɗaki shi ma ya shiga, har ƙasa ta duka ta ce don Allah ka yi haƙuri, mancewa na na ɗauka na ɗauka ma na sanar maka ne, to ba zan iya hakan ba ne, ka yi haƙuri. Ana saura kwana 2 biki, Zaharaddin ya kawo musu turamin zannuwa super wax kala biyu haɗe da kayan yara, Shahid da Shahida kala uku uku haɗe da takalma, Abba da Islaha kala biyu. Allah sarki, kun dai ji waɗannan kala biyu, waɗannan kala uku uku. To maza a ji tsoron Allah, a riƙa adalci tsakanin 'ya'ya da kuma mataye. Ranar Juma'a bayan saukowa masallaci aka ɗaura musu aure, ya Shamsuddin da ya Nuruddin da kuma Zaharaddin. Tirƙa shi, wannan shine ake cewa kara da kiyashi. To Allah dai ya kyauta. Gida dai ya cika da jama'a, dangin Abba da na birni da na ƙauye duka suka zo. Haka zalika ɓangaren Hajiya ma ƴan uwa da abokan arziki sun hallara. Ɓangaren su Zainab ma babu laifi sun zo saboda ƴan gidan su Zainab sun zo mata ne. Aisha kuwa haka zalika ba wani abu in ban da classmate ɗinta da Ubaida babu wanda ya zo, ko ma menene sun yi banza, sun san ba za su zo ba ma. Da Zaharaddin ya je musu komai available, don haka kowa ya abin da yake buƙata. Da yamma Hajiya da ƙannenta da suka je suka ɗauko amarya, da aka fara kawo su family house ɗin Hajiya. Bayan an gama komai ne aka tafi misalin 11 Rusulani ya rako ango ɗaki, dama haka ake komai nasa, ya yi masa nasiha iya abin da ya sani a matsayinsa na tuzuru, nan ba za a ce masa saurayi ba. Sannan suka yi sallama. Da daddare Zaharaddin ya angwamce kayansa. Aisha da take ɗaki ta yi kuka har ta gaji ba daɗi. Zainab ko ganin tunani zai mata yawa ne kawai ta je ta ɗauro alwala ta zo ta fara nafila, sai da ta yi raka'a ɗaya ɗaya raka'a takwas, sannan ta yi tahiya ta yi sallama ta ɗaga hannu sama ta yi ta roƙon Allah, ta yi ta addu'o'i ba kaɗan ba. A cikin addu'o'inta babu abin da bata roƙa ba, zaman lafiya da mijinta, Allah ya tsare su daga sharrin duk wani abin ƙi, wannan aure ma albarkan cikinsa, inda wani sharri Allah ya tsare kai. Addu'a dai in na ce zan yi muku bayani yana da yawa. Bata kwanta ba sai da ta yi sallan asuba ta shafa ta ci gaba da laziminta da wuridi. Zaharaddin kuwa ango ko masallaci bai samu zuwa ba, yana ɗaki da amaryarsa Ruƙayya, duk kuwa yana nan a ɗakin nasa. Zaharaddin bai fito ba sai misalin 10 ya fito ɗakin Zainab, ya je da sallama ya tura ƙofa ya shiga. Zainab na bacci ita da yara, yana ganin bacci suke sai kawai bai tada ita ba, zauna sai da ta tashi da kanta sannan ta ce ina kwana. Yana tsaye a bakin gado yana hamma ya ce lafiya ƙalau, bacci na samu shi, ban samu bacci da wuri bane shi yasa na ga kina bacci ban tada ke ba. Ta yi banza da shi saboda ta san ba shi ne a gabanta ba, kuma ko da ma bai faɗa ba ta san kallon juna ba kallon juna za su yi ba. Zainab kina jina kuwa? Ya na ga kamar wani irin yanayi baki kawo mana breakfast ba. Zaharaddin na magana tare da limshe ido. Ayya to ai ba ni ce da girki ba. Haka ne fa Aisha ce ko? To bari na je in same ta. Ya fita zuwa ɗakin ɗin Zainab yana tafe yana layi kamar wanda ya sha ƙwaya.
Yana shiga ya ganta zaune bakin gado tana wasa da yaranta. Ɗaga kai ta yi ta gan shi kawai ta kau da kai. Bakin ƙofa ya tsaya yana wasa da yaranta. Sai Aisha cikin tsawa ta ce, "Mene da Allah malam, zaka bi ka dame ni haka kawai?" Aisha, ke ce da girki fa, kuma baki mana abin kari ba, zaki bar mu muna jiran ki? Ki tashi ki haɗa mana breakfast. Duk yana magana ne yana miƙe yana haɗuwa da bango. Miƙewa ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta iso inda yake tsaye, hannu ta sa da ƙarfi ta ture shi waje, ta sa ma ɗakin ta key, sannan ta koma kan yaranta. Zaharaddin ya yi knocking har ya gaji tare da kiran suna, amma bata buɗe ba. Ganin haka ne ya koma gun Zainab tana kwance, ce, "Zainab." Ta buɗe ido ta ce, "Na'am." "Dan Allah ki haƙuri, ki tashi ki haɗa mana breakfast, kin ji Zainab, dan Allah." "To ba damuwa, shikenan. Ki haƙuri dan Allah." "Kar ka damu, na ga kamar yunwa kake ji." "Wallahi yunwa nake ji." "To shikenan, na gode, ina jiran ki, kin ji?" Tana fita ya koma ɗaki. Rukayya ta je kicin ta haɗa musu duk abin da ya kamata. Aisha kuwa jin motsi a kicin ne sa ta leƙo, ta ga Zainab na aiki. Ta ce, "Tabɗi Zainab, ba dai aikin Zaharaddin kike yi ba?" Zainab ta banza da ita. "Da ke fa nake yi, da ke nake yi fa." "Oho, ke kika sani, in ma kin yi magana to wannan matsalan kin neman gindin zama ne, babu inda zai kai ki, ko kin yi ko baki ba, babu lada, saboda ba da son ranki kike wannan aiki ba." Ta fita ta je ɓangaren ta ta banko ƙofar. Rukayya tana cewa, ba sai a yi shegiyar da babu shegiyar da zan zauna na mata girki ta ce tana zaune, katuwar banza. Duk abin da Aisha ke faɗa a kunnen su da masifar ta ta koma ɗaki tare da cewar, "Zainab, wallahi ke kike so ki ba kanki wahala." Ta gama ta je ta jera musu, ta ɗauko komai da komai ta kai musu. Da sallama ta shiga. Ruƙayya yana kwance a kan gado, shi kuma yana zaune, ta ɗora kanta a cinyarsa, gaba ɗaya hannunsa yana jikinta. Ganin Zainab ne ya sa Ruƙayya cewa, "Wash Allah, ya aka ne amaryata?" Jin haka ya sa Zainab ta ajiye tiren ɗin ta juya. Ta kai bakin ƙofa Ruƙayya ta ce, "Duk cinyoyi na zafi suke." Zaharaddin ya ce, "To ai ke ce kika ja." Duk a kunnen Zainab hawaye kawai take yi. Da sauri ta shige ɗakinta ta fashe da kuka. Akbar da ke wasa da Islaha zuwa ya yi zurin mamansa yana kallonta. Suka tsaya, Zaharaddin da kansa ya ɗiba zuwa a plate, ya zo ya musu komai yana bata har suka ƙare. Buɗe ƙofa yayi yana kwaɗa wa Zainab kira ta zo ta kwashe kayan abinci. Duk kiran da yake yi a kunnenta bata amsa ba. Shiru ne da kanshi ya ɗauka ya kai kicin ya koma, suka ɗora daga inda suka tsaya. Kowa na ɗakin shi, babu wanda ya fito har ƙarfe 3:30 ya sake fitowa zuwa ya ga Zainab ne. Yana shigowa ta juya masa baya, "Ina abincin ranar mu ne?" Zainab ta yi banza da shi. "Da ke fa nake magana. Ka manta ne ba ni ce da girki ba? Yanzu dan ba ke ce da girki ba, in kika min girki sai me? Da Allah ki tashi ki mini abinci." "Gaskiya ba zan iya ba." "Me kika ce Zainab?" "Ce maka nai ba zan iya ba. Ban isa na sake abu kenan ba?" "Ka isa ne, amma kawai yin ne ba zan iya ba." "Ki haƙuri Zainab, ki tashi ki min girki. Ni fa babu inda zani, ka yi haƙuri. Ki tashi ki yi haƙuri ke ma." "Gaskiya ba zan tashi ba." Hannu ya sa ya shaƙe wuyan riganta ya ɗago ta da shi, idanunta suka ciko da ƙwalla. Janta ya har kicin. Yana zuwa bakin ƙofa, jin zafin shaƙar da ya mata ne kawai ya sa Zainab ta sa hannu ta ciji hannun shi. Yana jin haka ya mare ta sai da ta faɗi ƙasa tana kuka. Akbar da ke gurin shi ma kuka yake yi, ya ja ta har kicin, amma ta ƙi yarda. Haka ta yin komai ya ƙara marinta, ta ce, "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka abin da ka yi mini ba." Ya sa ƙafa ya ture ta ba tare da wani abu ba. Da ƙarfi kawai ya ture ta, ya sa hannu ya wuce abin shi yana ta masifa. "Tunda ba za ki yi aiki ba, wallahi idan kika sake yi min wani abin da ba haka ba a gidan nan ko, to za ki ga me zan yi." Tana ta surutun shi, ta ce, "Duk abin da za ka yi ka yi ba, amma wallahi ba zan yi girki ba. Allah yana kallon ka, kuma Allah zai saka mini akan abin da kai min, tunda ka kasance kai azzalumi ne." Taraf ta sake jin saukan mari tare da kuka, kawai ta faɗi ƙasa. Abba da ke tsaye ya sa kuka tare da riƙewa babansa ƙafa. Hannu ya sa ya janye Abba daga jikin shi ya fice tare da wani irin yanayi mara kunya kawai. Faɗawa kawai jikin Zainab Abba yana kuka. Ɗakin Aisha ya shiga. Ganin shigowarsa ne ya sa ta ɗaure fuska. Sannan ya je ya ce, "Aisha." Cikin gatsali ta ce, "Menene kam?" Aisha Ni ne fa Zaharaddin ɗinki. To dan kai ne Zaharaddin ɗina sai me? Babu komai wallahi. Hannu ya sa zai rungume ta, ta ce, da Allah malam ka sake ni. Ki haƙuri mana Aisha ta. Wannan kuma kai ka iya da wannan ƙaryan banzan wallahi. Kina ji na fa Aisha, sai ka faɗa da Allah. Na ce ba ka ce me? Idan za ka yi magana kawai ka yi magana. Ki taimaka don Allah, ba don ni ba, ki ɗan dafa. Saurara saurara, ba dai abinci ba wallahi, ba dai abinci ba ko abincin nake nufi. A'a, kai ma ka san ba zai yi ba wata katuwar banza shegiya ta je ta ci abinci, ni na je na yi mata wahalan girki ita ta fito ta ci. Haba wallahi, ta dafa da kanta. Jiya jiya Aisha da zuwanta a ce ta shiga kicin, to sai me? Dan ta shiga kicin wani abu ne? Oho, yar gol ce ita. Wannan ba dai ni na ce ba, amma ki rufa mini asiri. Wallahi ko indomi ne ba zan dafa ba. Ka fita ka bani go. Ba zan fita ba Aisha. Ka fita, bani da lokacinka. To sai ki kore ni. Hannu ta sa ta ture shi tare da faɗin, mara zuciya kawai. Na ji, idan dai akan ki ne ba zan taɓa zuciya ba. Yana fita kuwa ɗaki Ruƙayya ya koma ya ɗauki wayar sai ya kira Amatullah ya ce ta zo. Ba da ɓata lokaci ba ta shiga kicin ɗin, ya ɗauko kula ya ce da Allah ta je gun Hajiya ta kawo abinci. Da ya je Hajiya bai ma tsaya jiran kowa ba, kawai fita ya saya musu abinci da ya da duk abin da ya kamata. Zainab na ɗaki bata san abin da ke faruwa ba. Daga lokacin kuwa bai saurara ba an kawo musu abinci kawai. Wani lokaci a gun Hajiya yake ɗibowa, wani lokaci a restaurant yake zuwa ya saya musu har girkin Zainab ya dawo. Lokacin da ya dawo ɗakin Zainab babu abin da ke shiga tsakaninsu bayan gaisuwa. Gaisuwan ma ba wani ba koyaushe ba ne, wani lokaci ma baya shiga sai misalin 11. Wani lokaci yana ɗakin Ruƙayya, wani lokaci ɗakin Aisha. Ganin har za ta fita girki ne da safe, yana shigar shirya zai fita kasuwa. Allah sarki. Tana tura Abba ɗakin Hajiya ta zo ta sa ki ta rufe ƙofa ta ce ta durƙusa gaban Zaharaddin, baban Abba, magana nake so mu yi. Yana jin ta yi banza da ita ba tare da wani abu, ta ce da kai fa nake. Cikin tsawa ya ce mene kam? A take Zainab ta fashe da kuka, tsaki kawai yayi tare da jan kafarsa ya bar wurin. Ta sake bin shi ta riƙe masa kafa duka biyu cikin kuka ta ce don Allah don Annabi, duk abin da na maka kai haƙuri ka yafe min. Ya ƙara fisge kafa zai tafi, Zainab ta sake rungume shi tana kuka, matsananciyar kuka take, don Allah Zaharaddin kai haƙuri ka taimaka ka yafe min. A lokacin ne ai dama na san rana irin ta yau za ta zo. Wato Zainab ke ma so kike ki ɗauki abin da Aisha ke yi kenan, har zan sake aiki ki ce ba za ki ba ko? Zainab na duke banda kuka ba abin da take, ni ba ni da abin da zan ce miki, ki tashi kawai ki ci gaba da abin da kike yi, duk abin da kika ga dama ki yanzu ban isa da ke ba. Kafa ya sa ya bambare ya hambare ta ta faɗi, ya yi tafiyarsa. Faɗuwa kawai ta ci gaba da kukanta cikin tausayi. Ce Allah sarki Zainaba ta, ba abin da ma zan ce bare kuma na yi wani abu, da ina da dama da na ɗauka miki fansa. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 11, littafin Maman Usman. Aisha tana fitowa ta je ta ɗora sanwar girki, ganin hakan ne yasa ya kawo kicin. Zainab ma har lokacin girkin ta suke, dukansu aiki suke, babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Zaharaddin da yake yau ya san ranar amarya ce ya dawo da wuri tun 5, haka ya gama komai. Inda ya gama komai ya duba abinci, tana gamawa kuwa zai har za ta fita. Aisha ta ɗauki cokali tana ta Nana wa Ruƙayya a hannu. Ruƙayya ta sa ƙara tare da kiran wayyo Allah. A guje Zaharaddin ya shigo, za ta daga hannu ta kai wa Aisha. Zuwan da Ruƙayya za ta yi kawai ta kai wa Aisha mari. Aisha bata bari ma ya same ta ba, ta sa ihu tare da tura Ruƙayya abincin, ta tura mata tukunyar abincin. Nan fa faɗa ya tashi. Zaharaddin yana shiga kicin ya tsaya tsakiyar su ya fidda ita daga kicin ɗin. Aisha na tsaye tana mata gwalo ba tare da ya gani ba. Duk rashin haƙuri irin na Ruƙayya, amma a wannan karo ta haƙura, amma cikin zuciyarta tana cewa to za ta rama ko ba yanzu ba. Zainab na ɗakin ta bata ma leƙo ba. Allah sarki. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, Zaharaddin na riƙe da hannun Ruƙayya suka shiga ɗakinta. Ita ma Aisha tun daga nan kuwa neman magana ne ya kai ta kicin, kuma buƙatar ta ta biya, ta shige ɗaki. Zaharaddin suna shiga riƙe hannun Ruƙayya yana hura mata iska saboda baƙin ciki. Kasa magana ta yi, ido kawai take zubar da ƙwalla. Zaharaddin na gani haka, kallon da take masa yasa ya jawo ta ya rungume ta ya kwantar da ita cinyarsa yana shafa mata kai. Shiru kawai ta yi, amma abin da ke zuciyarta daban ne.
Idan har ya kasance haka, Allah kaɗai ya san abin da take ji da abin da take tafi da shi wadda take shirin aikatawa. Ganin shirun da ta yi ne yasa Zaharaddin kiran sunanta. Ruki, ba dai zafi ba ne yasa kika yi shiru? Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Idan kin san har yanzu yana zafi, mu je asibiti. Babu komai, kada ka damu. To yanzu me zaki ci? Na je restaurant na sayo miki. Kar ka damu, ka bar shi kawai. Zaharaddin yana fita daga ɗakin Rukayya ya shiga ɗakin Aisha. Tana ganin shi ta ya shigo fuska a ɗaure, ta yi kicin kicin da rai. Ganin haka yasa ya kasa magana. Maganar da ya kawo shi, ya shafa kan Shahid kawai ya da ke hannunta sannan ya fita. Yana fita ta sa dariya tare da faɗin, ba dai kana zaune lafiya zaka ce zaka aure ka aure ba, to mu zuba mu gani, shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Ɗaukar ɗanta ta yi tana masa wasa kawai. Zaharaddin yana driving, tunani yake kala kala akan Aisha. Me yasa Aisha take haka? Me yasa ta canza daga Aishan da ya santa ne? Ko dai auren nan da ya ƙara ne? Amma idan ba haka ba menene? Haka ya ta tunani. Ko kuma saboda tun farko na fifita ta akan Zainab ne, ko kuma haƙƙin Zainab ne yake bibiya ta? To idan haƙƙin Zainab ne, tabbas ina buƙatar gyara a duk al'amuran gidana. Sai kuma kash, in dai ina zaune da Zainab, to lallai kam ba dan ina son ta ba, amma kuma maganar soyayya ko ƙiyayya ai ta ƙare saboda yaran da ke tsakaninmu da ita. Haka yayi ta tunani kala kala a rayuwa da yake ta tunani domin kyautatawa Zainab tamkar na kyautatawa Abba na ne. Na san Abba zai ji daɗin hakan. To insha Allahu zan yi ƙoƙarin wajen ganin na kyautatawa Zainab. Komai komai ya kamata ta ci albarkacin, ko ba komai ya kamata ta ci albarkacin su Akbar da kuma Islaha. Daga iyayena sai su, ba ni da wadda suka fi su a duniya. Saboda tun tuni tunanin da yake har ya wuce inda zai je bai sani ba, ya dawo baya saya musu uku. Yana zuwa ya dawo gida ya ba ma Aisha, ba sannu bare na gode. Ya wuce ba ma Zainab, ta ce na gode. Ya ɗaki Ruƙayya ya same ta, ba bacci take ba, idanunta biyu kamar bacci. Tana zuwa kuwa na bakin gadon ne ya zauna, ita kuma ta je zuwa kicin ta ɗauko plate da cokali, suka zauna suka ci suka kwanta. Da safe Aisha ta tashi tana yi wa yara wanka, ta shirya su. Bayan ta ba su nono sun sha sun yi bacci, ta kwanta ta shirya. Zaharaddin yana shirya suka yi sallama da Roke bikan ya fito riƙe da jakarsa wadda yana fita da shi a falo. Ta tsaya tana jiransa. Ɗakin Zainab ya shiga saboda ya fi kusa da shi. Suka yi sallama ya fito zuwa ɗakin gimbiyar tasa Aisha. Tana zaune tana jiran, tana gyara hannun jakar da za ta fita da shi da kuma kayan da ke gefe. Zaharaddin ya tsaya kusa da ita tare da dafa kafaɗarta cikin murmushi ce, madan, ya aka yi ne? Babu komai. Ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Ya kwanan yara? Yara na da mamansu lafiya ƙalau. Jaka kike gyarawa ne? Jaka ne. To ka hana taya ki gyarawa. Bar shi. Ya sa hannu ya karɓa ya gyara mata. Ganin sun Shahid da Shahida sun sha kwalliya ne sosai, ya ce, a'a yara na kun yi kyau ba kaɗan ba. Unguwa muke so mu je fa. Unguwa kuma Aisha? Eh wallahi unguwa muke buƙata. Gida za ku je ko kuma? Gida za mu je, daga nan zan je gidan ƙawaye na waɗanda muka ɗan jima, waɗanda suka zo min biki da dai sauransu. Wani irin biki kuma? Bikin ka mana. Aisha kenan. Amma wannan abubuwa da kike yi kike fito min da su sun yi yawa fa. Zahraddin kenan. Wani irin yanayi ne wannan kuma? To wai ma tukun waye ya koya miki wannan? Ni babu wanda ya koya mini. Idan ba koya miki aka yi ba, na san abubuwan nan ba halinki ba ne, kuma ba ƙawaye kike da shi ba. To yanzu ne har kika fara binin ƙawaye kuma suka miki haka ko? Ni dai Aisha ta da na sani da ba a haka take ba. Zaharaddin kenan. Dama can ina magana kawai dai bata kama ba ne. Kenan ni kike warowa? Ni dai yanzu kaga ka tashi ka sauke ni a ƙofar gida. Kin ga ki yi haƙuri, babu inda zaki je, ba yau ba sai wani lokaci. Zaharaddin kenan. Yau nake so na je, akwai abin da zan yi a gidanmu. Aisha, kada mu yi haka da ke, na fi so idan na yi magana kawai ki amsa da to. To ni fa ba zai yiwu ba a gaskiya, yau kan sai na je. Sai kin je fa a dole kika ce. To shikenan, bismillah. Na rantse da Allah nan da bakin gate in naji an ce kin fita ko, to mai raba ne da ke a gidan nan sai Allah. In kin ce ƙarya ki gwada ki gani. Ficewarsa ke da wuya kawai Aisha yasa ta bari bata fita ba har sai da ya fita. Yana fita Ruki ta rungume sa daidai lokacin Zainab ta fito daga ɗaki. Tana gani haka ta ɗauke kanta tamkar bata gansu ba. Ruki da ke rungume da Zaharaddin suka fita har mota, inda ya tada mota sannan ta miƙa masa jakarsa ta dawo gida. Ɗakin Hajiya Zainab ta shiga, inda Hajiya na ganin ta tana gyaran gado. Da sauri ta sauke Islaha da take abin nan, ta ci gaba da gyaran gado, ta dakushin ta ajiye yarinyar na Saruki na falo ko ta samu ta zauna ta kunna TV take sauraro, inda sai da ta kai bolon nan har 100. Gaba ɗaya gida ya ɗauka da sauri kiɗan Hamisu Breaker inda yake Tashi ita kuma tana bi tana rawa. Aisha tana so ta kwanta, amma ƙaran sautin da Ruki ta hana ne ba zai bar ta ba ta jure. Kawai ta miƙe ta fito falo, kai tsaye gun tibin ta je. Tana zuwa ko ta ɗauki remote ta rage ƙaran. Aisha da ta rage, Ruki da ke zaune na miƙewa. Ruki ta je tare da riƙe remote ɗin a hannunta, ta je ta ƙara bolo, saboda ina so na kwanta ne bacci ne, kuma kar yara na su tashi. Ba zan rage ba. Kanki ɗaya kuwa? Me haka ne, Rukayya? To bismillah. Dukawa Aisha ta yi ta cire soket ɗin gaba ɗaya ta kashe abin. Ta yunƙuro za ta miƙe kenan Rukayya ta kai mata mari, ita ma tana tashi ta rama marinta. Daga nan suka kama dambe. Garin dambe ne suka rakito tibin da ke bango, suka rakito shi ƙasa ya faɗo. Zainab ta gama gyaran gado, ta ɗebo kayan Hajiya masu datti za ta wanke, kawai ta ga abin da ke faruwa, inda za ta sa su cikin mashin ta yi wanki. Su Aisha suna dambe, babu kowa a gun balle ya raba su. Gashi gilas ya soki Rukayya a ƙafa, yana mata ya yanke ta sosai, jini na zuba ba kaɗan ba. Me yasa ba za ta rabu da Aisha ta yi ta kanta ba? Amma ba dan tana jin tsoron Aisha ba. Haka dariya kawai tare da shewa tare da faɗin, "Yar iska, ƙaramar kububuwa, wallahi in dai ina gidan nan baki isa ba, kin yi kaɗan ki abu na barki." Ruki ta riƙe kafarta tana cewa, "Ƙwarai kam da gaske, ban ce wani abu ba, kuma ba zan bar gidan ba, amma wallahi kada ko da ki ga na bari, to zan yi abu ne zuwa lokacin da zan yi abu, amma ni da ke mu zuba mu gani, shege ka fasa. Yanzu aka fara. Ni dama abin da nake so kenan ai, kuma kin samu daidai da ke." Take ta sa mayafi ta je mu kemis, aka yi mata haɗe, aka mata magunguna ta dawo. Zainab sai da ta ƙare wa Hajiya aiki ta dawo ɓangaren su. Tana shiga falo ta ga inda komai yake, TV a ƙasa, jini haka, wuri a wawwargaje. Ta tambayi Aisha, amma kuma za ta tambaye ta sai ta fasa ta shiga ɗaki. Kowa na ɗakinsa, ba wanda ya sake fita falo har ya gama. Lokacin da Zaharaddin zai dawo ya shigo gida, gabansa na faɗuwa, ya fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zuwa ya ƙarisa, yanda ya ga falon nan abu babu komai, ya karo da shi TV da sauri ya rintse idon shi, sannan ya buɗe, gani yake kamar a mafarki ne. Ya ƙarisa gum ya tsaya kawai da sauri, cikin ihu ya kwala wa Zainab kira da take kan sallaya tana lazumi. Ta miƙe tare da cewar, "Na'am." Yana tsaye a gun yana wani irin yanayi. Garin ya tibin da ke bango ya faɗo? Waye kuma ya waye ji ciwo a gidan nan? Ni ma ban sani ba. Wani irin maganan banza kike wai baki sani ba? Kenan da na fita ke ma fita kika yi? Ni babu inda na je. To wannan maganar banza kenan. Ɗakin Aisha ya nufa yana magana ba tamkar babu komai a ranta. Da fara'a ta tare shi, "Sannu da dawa." Ke ma sannan ki. Su waye suka yi mana barna haka? Aisha ta daure kana ta ɗaure fuska, sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba." Wannan maganar banza kenan. Kowa na tambaya ce bai sani ba. To shi kenan, idan ma wani abu kuka kulla za ku warware. Nan da ya ɗaki Rukayya ya nufa shi ma, inda ya gani tana ganin shi ta fashe da kuka, kafa a ɗaure yasa ya ƙarisa da sauri yake tambaya lafiya. Ta kwashe abin da ya faru ta faɗa masa. A fusace ya zo falo ya kwala wa Aisha kira, ta fito. Rukayya ma ta fito. "Yanzu Aisha, saboda Allah abin da kika yi kin kyauta kenan?" "Me kuma nai? Ni yadda nake so ma ban samu ba. Da sai ta bar gidan nan tukunna zaka samu kwanciyar hankali. In kuma kana gani ba haka ba, mu je zuwa. Kin san abin da kike faɗa ƙwarai da gaske. Ni ban ga abin so a wurin mugun iri ba. Zaharaddin, duk matan da suke garin nan ka rasa wadda zaka aura sai Rukayya, wadda bata da aiki sai bin yawon farka. Bayan yawon farka ma har za ta tashi tana bin 'yan aikin gida. Sanadiyar haka ne fa ya kama ta da shi. Sanadiyar haka har kotu suka je a nan cikin garin Gombe, ba wadda bai sani ba. Da Allah ja banza, ja baki ki shiru, banza da kekiya wadda bata waye ba. Dan an kama ni da farka wani abu ne? Ke ma ai kafin ki aure Zaharaddin kin yi aure, ba zaura ce ki, kuma ba saboda Allah kika aure shi ba. Ba kuɗi kika bi wani kuka je uwar duniya ba da ta koya miki hankali, uwa duniya kika da. Zaharaddin na tsaye jikinsa ya yi sanyi saboda maganar da Aisha ta faɗa. Wani zufa ne ya faɗo ya keto masa bai sani ba. Ido kawai Zainab ta zuba tana kallon ikon Allah. Aisha ta ce, "To alhamdulillah, duk abin da na aikata da mijina ne, kuma mijina bai taɓa kama ni da yaron gidansa ina karuwanci ba. Ke karuwa ce, waye bai sani ba?" Zaharaddin da ke tsaye ya daka masa wani tsawa, ya dubi Aisha, ya bi ta da gudu ta yi ɗaki. Tana shiga ta saki tana dariya. Ruƙayyat ko zuciyarta tamkar za ta fashe tare da tunanin ta ya aka yi Aisha ta san da labarinta. To ki yi haƙuri malama, ki bar hararana, ni ba ne na faɗa mata labarin ki ba. Ni.
Ma ban sanya aka yi ta sani ba, don haka nake cewa muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Inda duka-duka a nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafin, zan shiga babi na ƙarshe kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa a babi na ƙarshen don jin yadda za ta kasance. Gaisuwa a gare ku masoya. Don haka sai dai in ce Allah ya kyauta, ko kuma marubuta Allah ya ƙara basira da ɗaukaka ya kuma haɗa kanmu baki ɗaya. Amin summa amin. Mu je zuwa a cikin littafin Aure Ibada, littafi na 11, kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na 11 ɗin. Haka zalika, kafin in wuce zan iya cewa gaisuwa da fatan alkhairi. Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka, ya raya zuri'a albarkacin manzon tsira, ya ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Ko kuma mata, Allah ya ba ku haƙuri da juriya da kuma zaman lafiya da mazajen ku. Amin summa amin. Zaharaddin na shiga ɗaki Rukayya gun ya samu ya zauna a bakin gado tare da rufe idanu, uban tagumi ya zabga. Ganin haka yasa jiki Rukayya ya sanye, zuciyarta take cewa Allah da ya sa bai yarda ba. Hakan ya san take tunani dole ma zai za ta canza salo fa, idan ba haka ba tabbas kuwa za ta iya barin gidan nan, tunda burinta bai cika ba. Duk da dai na san ba zama na zo yi a gidan ba, ba zan so na bar gidan nan a wannan lokaci ba. Idan kuwa har na saki hakan ta faru, to me na samu kenan a aure na da shi? Dan Allah ma shaida ne, kuma shi kaɗai ya san abin da nake tafe da shi a zuciyata. Amma in ban yi abin da na yi ba, ai ban yi ba. Yana fita kuwa yanzu dai mafita ɗaya ne, ta kwantar da kai kawai, ta lallaɓa shi, ta samu jikin shi ya sanye domin a samu abin da ya kamata. In ba haka ba to akwai babbar matsala. Haka ta ci gaba da tunani, haka yake kwantawa. To yanzu dai shikenan, gashi bakar shegiyar yarinyar nan ta samo labari na, ji take kawai yadda take mayarwa tamkar an yi a gabanta. Lallai ni Ruƙayya ina da babban aiki a gidan nan, idan ba dagewa ne ba zan bar gidan nan tun lokaci na bai ba. To idan na yi ma haka, idan na yi ma ina ruwanta? An ce mata ni ina zama da namiji ɗaya ne. In dama ta samu na kwantar da hankali na, ba zama na zo yi a gidan nan ba, kasuwa na zo na ci na tafi. Amma duk na ga alama bata san waye Ruƙayya ba, sunana kawai take ji. Har lokacin bai ɗago ba, ya miƙe kawai je ya kawo ruwan sanyi ya kawo ya sha. Har ya kasance yana ta tunanin maganganun nan. Amma idan ƙarya take miki, to me yasa a lokacin da ta yi magana baki motsa ba? Take ya gama nazari ya tambaye ta, ta ce haka ne, na dai amsa mata ne saboda na san ban aikata hakan ɗin ba, kuma ban yi tunanin abin zai zama zai maka zafi haka ba. Amma tun da haka ne ka yi haƙuri. Ni dai dama tsoro na kawai dai faɗa maka nake yi saboda kada na zama mai haɗe-haɗe a wurin nan. Gashi babu daɗi a ce daga zuwa na gida kawai na fara haɗa guri, amma wallahi kullum idan ka fita ƙawaye kawai take kawowa gida su cika maka gida, gashi duk cikin su babu ta arziki. Amma idan maganan ya ma zafi kai haƙuri. Kawai ya ce bai sake magana ba, ya tuɓe kawai ya kwanta. Har ya tashi zai yi abu da ita sai kuma ya fasa, da sauri ya cire. Haka ya kasance yana nan. Ruƙayya ta bi shi tare da cewa ka ji ciwo ne ko? In babu komai. Haka ya kwanta ba tare da wani abu ba. Da safe ya tashi ya shirya, ta riƙe masa jaka ya fita, fuska a ɗaure ba tare da ya kalle ta bai ce ba ni jaka na, ki bar shi kawai. Bayan Zaharaddin ya fita kasuwa, falo Ruƙayya ta zo ta zauna shiru babu wanda ya leko. Haka yasa ta miƙe zuwa ɗakin Zainab, da sallama ta shiga. Lokacin Zainab na shirya islaha, hannu ta sa ta ɗauke ta ta zauna akan kushin da ke wurin. Bayan ta zauna suka gaisa, sun zauna ne ta ce su maman Abba kenan, wallahi ba ƙaramin burge ni kike ba. Zainab na riƙe da kayan islaha a hannu ta ce na me fa? Gani ne duk hayaniyar da ake a gidan nan babu ruwanki naki ido. To menene zan ce Ruƙayya? Haka ne kam, kin burge ni wallahi. Ina ma lokacin da na yi aure na na farko na samu kishiya irin ki, da babu mai jin mu ganewa. Haka ne kawai, kin ga da zaran mijinsu ya ƙara aure to shikenan amarya za su sa a gaba. Kin gani haka zai kasance da sharri da wa sharri kuma. Eh mana, jiya baki ji irin sharrin da Aisha ta kantamo mini ba ne? To Allah ya kyauta. Wani irin sharri kuma? Duk maganar da ta faɗa ban san komai ba ai. To ya za a yi? Allah ya kyauta. Shikenan. Ke ko maman Abba, duk maganar da mutum zai sai dai ki ce Allah ya kyauta. To yanzu me kike so in ce? Allah sarki, shi yasa tun ranar da na shigo gidan nan na ga ba ki da damuwa, kika kwanta mini a rai, gashi kuma kina da gaskiya. Dan haka ne ni ma nake son san zamar da zan yi a gidan nan. Alamu dai ya nuna babu ruwanki da kowa, haka zaki zuba kowa ido duk yadda za a yi. Ban dai san ki ba, amma da alama Kina zaman haƙuri ne a gidan, shi yasa na zo kawai nake so in zaki yarda mu haɗa kai da ke mu koma tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga ba mu da wani matsala, ba tare da wani ya san matsalar mu ba, balle mijin mu ya ji ma sirrin mu, balle kuma wata banziya kishiya, sai mu rungumi ƴaƴan mu ba tare da wani ya ji kanmu ba. Zainab da take tare ta miƙe kawai ta kwanta tare da cewar ba damuwa, na ji daɗi da muka haɗa kanmu, mu zauna abin mu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Babu ruwanmu da wata shegiya, saboda ba ta son maganar ta rufe ido kamar mai bacci. O bacci kike ne? Ko babu komai na samu abokin shawara. Bacci kike? Wallahi ko bacci ne yake so ya ɗauke ni. To shikenan. Rukayya ta kankame yarinya, haka ne yasa Islaha kawai kukan dole yarinyar ta sake ta ta fita. Tana fita kuwa suka yi karo da Aisha, babu wanda ya tanka wani, kowa yana harkan gabansa. Rukayya yana fita Zainab ta rufe ɗaki saboda Abba dama take barin ƙofa a buɗe ba sai ya zo ya ta nokin ba in ya fito ɓangaren Hajiya. Cikin dare suna kwance Zaharaddin ya hau jikin Rukayya, da ya tuno da maganan Aisha sai ya fasa. Ganin haka ne ya ce ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah, da gaske kin aikata abin da Aisha ta faɗa ko sharri ne? Sai da Rukayya ta maraice har da kuka take da hawaye. Na rantse da Allah duk ƙarya ne. Ki rantse da Allah fa kika ce Rukayya, idan kuma har ƙarya kika yi to ki sani ba zan taɓa yafewa ba. Ba ƙarya na yi ba. To shikenan, Allah ba wani abu, to share hawayenki mu je mu kwanta. Jin haka yasa Rukayya har da shekar kuka, haka suka kwanta. Da safe kawai baki har kunne tun da ta tashi ta haɗa wa Zaharaddin breakfast, inda ya gama komai ya tafi masallaci, ya dawo kawai ya shige ɓangaren Abba inda suke ta hira. Akbar ma yana gurin, kamar dai duk da bai san me suke faɗa ba, amma yana jikin Abba ne kamar wani waye, in sun yi magana tsulum zai sa baki. Ruƙayya yana gama ta tsala kwalliya ta zo ta zauna a falo tana jiran shi ya fito. Zainab na buɗe ƙofa suka yi ido biyu da Ruki. Ganin Islaha a hannunsa ne yasa oyoyo madota. Aisha da take ɗaki tana jin haka ta fito domin kallo, ta tsaya ƙofar ta. Zainab da ake yi dan ita ta sa baki galala tana kallon Rukayya, tana isa kawai ta mika hannu. Islaha kuwa tana ganin za ta raba ta da mamanta ta ƙi yarda. Da ƙarfi Rukayya ta fisge ta daga hannunta. Islaha garin kokowa da suke da ita ne kawai tana wutsul wutsul, garin haka ne ta finciko a cuci maza Rukayya ya faɗi ƙasa. Ganin babu komai ne yasa Aisha ta tuntsire da dariya tare da cewar an ji kunya, ashe ma uban a cuci maza ake yi, shegiyar kan babu komai kamar kan kwakwa. Ita ma Rukayya da take yar duniya ce ta iya barikanci sai ta faske tare da cewar Zainab riƙe ta barin gyara a cuci mazan da nake aiki da shi wadda da shi na ruɗi baban ki yarinya. Zainab na amsan yanta ta koma ɗaki ta rufe ƙofa. Wallahi an dai ji kunya mai kan kwakwa kawai. Daɗin abin dai uban wata ma ya zo. Uban wata ma ya zo. Daɗin abin dai ban ba da kai bori ya hau ba. To sai dai in ubanki. Zaharaddin yana hana ta ƙare ganin shi ne yasa ta ƙarisa da komai ta yi ɗaki. Zaharaddin na shiga ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka, inda ya shirya ya fito rungume da shi. Ya leƙa ɗakin Zainab kawai suka gaisa ya fice, ɗakin Aisha suka gaisa ya fita. Ruƙayya yana rungume da shi har bakin mota. Inda ya gama komai ya dawo. Ita kuma yau da girki ya dagon Aisha tun azahar. Zaharaddin zai wai Aisha tun azahar ta shiga kicin aikin abinci saboda yau ba daɗewa ke a kasuwa ba, kafin 5 ma na yamma ta gama komai. Haka zalika lokacin Zaharaddin ya dawo gida, Zainab na falo ta ce sannu da dawowa. Yawwa sannu, ko kallon ta bai ba, gani haka yasa kawai ta ɗauki yaranta suka yi ɗaki. Yana shiga Aisha ta tsare shi da murna da far'a ta rungume shi, shi ma murmushi ya rungume ta, ta yi masa sannu da zuwa. Bayan ya tuɓe ta haɗa masa ruwan wanka. Sai to shikenan ta bari sai ya dawo masallaci. Shikenan kawai haka ta yi komai. Bayan ya gama komai ne ya ce duk yara sun yi bacci, ya ce magana nake so mu yi da ke. Ta ce na me fa? Don Allah ina so ki min bayanin da ya kamata. Wani irin rayuwa kike so mu yi a gidan nan ne? Wani irin abu kika ɗauka a kanki? Me kuma na yi yanzu? Babu abin da kika yi kwata-kwata, bana jin daɗin abin ne kawai. Wa ya ce miki ana yarda da ƙawa? Wace ƙawa kuma Zaharaddin? Ce mini fa aka yi idan na fita tara ƙawaye kike a gidan nan. In ji waye don girman Allah ya faɗa ma haka? Ni fa ba wai tambaya na yi ki ba wai cewa na yi ki tambaye ni ba. Miƙewa ta yi tare da cewa to ina zuwa. Fita ta je zuwa ɗakin Zainab tana zaune. Aisha ta shigo da sallama. Zainab ta ce lafiya? Tun da ba shiga ɗakin ta take yi ba. Zaharaddin ne ya kira ta shiru. Zaharaddin ne ya kira? Eh, to Allah dai ya sa lafiya. Ta miƙe ta ce mu je. Aisha na gaba, Zainab na baya, suka je zuwa falo. Zaharaddin na jin muryarsu a falo ya miƙe fito shi ma. Yana fitowa Zainab ta samu gu ta zauna ɗaki. Rukayya ta shiga ta fito tsohuwar munafuka. Jin hakan ne sa Zaharaddin ya miƙe ya kira Aisha.
Ana kira ta ce, babu inda zan fito. Sai kin fito. Aisha, me kike haka saboda Allah? Waye ce ki fito da mata tana ɗakinta? Babu inda zan fita. Wallahi sai ta zo mun yi magana. To baki isa ba. Aisha, ba da ke nake magana ba ne? Ban isa na miki magana ba ne? Ka isa, amma ta fito mu yi magana. Idan har na isa da ke, to ki fito daga ɗakin. Na ji, zan fita, amma ita ma sai ta fito. Na ji, shikenan. Aisha tana fita, Zaharaddin ya ce, ke ma shige mu je. Zainab na fita bata tanka ba. Aisha da take tsaye a gefe ta ce, to Zaharaddin, wace munafuka ce ta gaya maka idan na fita a gidan nan ana tara ƙawaye, idan ka fita ina tara ƙawaye? Zaharaddin da yake tsaye ce, me haka Aisha? Tarar Rukayya ta ce, ni ce na faɗa, dama na san sai ke bakar algunguma. Asiri ne dai ba zan fasa tonawa ba. Aisha kenan, yadda kika santawa haka ne ma fa na san naki. To idan kin sani sai me? Ai duk abin da zaki faɗa a kaina ba na shayi, saboda ban taɓa karuwanci ba, da aure na ban yi karuwanci ba, kuma mijina bai taɓa kama ni da kwarto ba, bai taɓa kirana da karuwa ba. Zaharaddin ya daka musu tsawa, shiru suka yi. Juya ya gun Zainab ya ce, Zainab ta ce na'am. Ina so ki faɗa min gaskiya, idan har na bar gidan nan akwai ƙawayen da suke zuwa gun Aisha? Ta ce, ni ma ban sani ba. Kamar ya baki sani ba? Idan na fita ke ma fita kike? Ba inda nake zuwa, wani lokaci kawai a ɓangaren Hajiya nake wuni ko kuma a ɗaki a kwance. To ina so ki sani, ki faɗa min gaskiya. To ke kuma tsohuwar algunguma, za ki faɗa tunda bakin ku ɗaya? Banza mara zuciya wadda bata san abin da ke damunta ba. Ba ki da mutunci a gun mijin da kike zama da shi, sai dai kawai ya ta miki wani abu, ya ta cinki kina haihuwa. Jin haka yasa Zainab ta tashi ta bar gun tare da fashewa da kuka. Hannu Zaharaddin ya sa ya ɗauke Aisha da mare, duk da haka bakinta bai mutu ba, ta ci gaba da cewa, Allah dai ya raba ni da auren cushe. Mutum shi da kanshi kawai a ce ba wani abu sai dai a yi cushen shi a gun miji. Sauki ya sake ɗauke ta da mari. Ganin haka ya sa Rukayya ta kwashe da dariya. Juyawar da Aisha za ta yi ta haye kan Rukayya da duka, yana ƙoƙari wajen ganin ya raba su ya gagara. Dambe ne ya kaure da ƙarfi, da yake dukansu ba yara ba ne, hakan Allah ba wa Aisha sa'a ta haye kan Rukayya, duka kawai ta ko'ina wanda babu wasa, babu abin da take hari sai kawai bireziya. Haka ta ci kuma shi, inda ta ci koshi bata tsaya ba, kawai ta hau kan Rukayya da duka, ta ce shegiya mai kan kwakwa kawai. Lokacin Zaharaddin ya samu da ƙyar ya ɓamɓare Aisha daga jikin Rukayya, inda ta ci gaba da kai mata duka sai da ta mata lilis. Sannan hakan yasa ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa, wai a dole za ta je ta yi kan Aisha ta sa. Hakan yasa Aisha ta gudu, shi ma Zaharaddin a guje bi Rukayya yana riƙe ta. Shan gaban su kawai ya tsaya bakin ƙofa. Aisha tana zuwa ta kai mata wuƙar ɗin ya faɗi. Da haka kawai tana ƙoƙarin shiga ɗaki kawai Zaharaddin ya ɗauke ta da wani mari ya ci gaba da dukanta. Duk da haka bata daddara ba, ƙoƙarin kawai kutsewa take yi. Ganin haka ne sa Zaharaddin ya rufe ta da duka kamar Allah ya aiko shi ya isa gare ta. A guje Rukayya ta nufi ɗakinta tare da cewar sai na yi ajalinta. To fa lallai lamari ya yi tsamari, ya fi ƙarfi na wannan lamarin. Lamarin ya yi tsamari. Muna nan a littafin Aure Ibada Ne, littafi na 11 kuma babi na ƙarshe. Yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe. Aisha kuwa ta wuce. Ganin Zaharaddin ganin ta shige ɗaki ne yasa shi ma ya je ɗakin Aisha ya rufe ƙofa da ke alwala. An tada sallah ne kawai ya shigo ya tafi masallaci don sallar isha. Ana idarwa gida kawai gun ya nufo rabon faɗa. Yana gama alwala ko inda ya kasance haka je bayan ya yi ne abin da zai ce, ka mini abinci. Famfiyar banza kawai. Ba tare da ta tanka ba ta miƙe ta je ta ɗauko masa abinci. Yana ci yana harara, tana hararan shi har ya gama ya kwanta. Ita da yara su ma suka gama kwanciya suka kwanta. Aisha ta ce, Zaharaddin, lafiya kake irin wannan tsaki haka? Ya banza da ita. Zaharaddin ta ce da kai. Aisha ta ce, da kai nake ba Zaharaddin, kin fi kowa sani ai. Yanzu saboda Allah Aisha, wannan sakayyar shi zaki min? Me nai maka kuma? Me kuma na kallo duk irin masifan da ya tashi a gidan nan fa, sai ki ce wai menene, me kika yi mini? Saboda Rukayya ta miki haka har shine zaki kika tsane ta? Wani kallo ta yi masa tare da murguɗa baki ta ce, na ɗauka wata magana arziki za ka yi min sai wannan. O, wannan maganar banza ne ƙwarai kuwa, wallahi banza ya ma fita a gona, banza kawai, karuwa mai kan kwakwa. Wai Aisha, me yasa kike kiranta da muguwar suna ne haka? Na rantse maka da girman Allah karuwa ce. Aurenta da aurenta fa take bin maza. Abin mamaki ma mai yiwuwa in an bincika tana da HIV.
Aisha, abin har ya kai ga sheri ne, ni fa na fi so ki yi abu a hankali, ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Da wace Allah dai ya sauke, wallahi in har ka ga gidanka ya zauna lafiya to wannan karuwan ta bar gidan. Aisha, me ne haka? Me haka? To baka isa ba, ban isa da ke ba kenan. Ni ban ce haka ba, amma tun da dai haka ne a ƙarƙashin ka nake, dole ne ma na yi hana yi shiru, ai ba zan lamunci iskancin nan ba. Amma fa sai ka yi, ni dai abu ɗaya kawai na sani, za ta bar gidan nan tunda ba gidan ubanta ba ne, shegiya karuwa kawai. Don Allah ke min shiru, ba na son bakin tsiyan nan, in dai har ta bar gidan nan to sai wani daga cikin ku ya bar gidan. Allah ya sauwaƙe. Ko yanzu saboda ta zo ba wani abu ba ne, ba shiri muke ba, a shirye nake saboda kowane lokaci jiranta nake. Yanzu saboda Allah hakan ba zai abin nan ba kenan. Kin ga? Zo ki ji wata magana. Ya jawo ta saboda lokacin yara sun yi bacci, a hankali yake bugun cikinta. Aisha kenan. Don Allah ina kika samu wannan labari har kika sani Aisha ta? Ba zan faɗa maka ba saboda ko da na faɗa maka ba za ka yarda ba. Haba matata ta kaina, me zai hana? Ka sani ne? Ina Ramlat da ta kasance classmate ɗinmu, wacce kenan fa wacce ranar kandin mu nan ta ce sai dai ta shiga tsakiya mu yi hoto da ita. Ok, na tuno ta. Ka san ita ma ta yi aure, haka dai na ji yau, wato ƙanwar mijinta ne. Ƙanwar mijinta take kishiyan mama Ruƙayya ne. Sai kuma aka yi yaya? A nan na ji labarin abin da Ruƙayya ta aikata wa mijinta. Kai Aisha, kin san yanzu duniya ba babu gaskiya. Na rantse da girman Allah duk abin da aka ce ta aikata ba ƙarya ba ne, ka je ka bincika ka ji gaskiya. Aisha kenan. Allah da gaske? To shikenan, yanzu tsohon mai gidanta neman ta yake bai ganta ba, kuma har yanzu ba haƙuri yayi da abin da ta yi masa ba. In ya zo ya san inda take wallahi sai ya kama ta. Aisha, saboda me? Sata ta masa a lokacin asirin ta ya tono, shine suna shari'a cikin dare ta je da maza, bai san sun zo ba, suka ɗaure mijin suka kwashe dukiyansa suka gudu. Wani makwabcinsu ne take kwatance da shi bayan yaron gidan shi da samarikanta. Naji tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Au haka kace ko? To shikenan, babu matsala ai. A bawa mai rai ka gani, ai ba a yi wa mai rai ƙarya, da sannu za ka gani. Haka ya kasance. Ta Zainab ta ci kuka ta gaji, ganin Zaharaddin ne yake haka wani irin yanayi da wannan magana. Da safe da Zaharaddin ya shiga gaisawa da ita, fuska a ɗaure ta amsa, ko kallonsa ba ta yi ba. Yana fita ya shiga ɗaki, Ruƙayya zama ya bakin gado suka gaisa. Ta miƙe ce, zo ki zauna. Ta zauna sannan ce, Ruƙayya, na'am. Me yasa kika mini ƙarya? Ƙaryan me ne maka? Maganar da yarinyar nan ta yi, maganar da ya riga ya wuce, saurari maganar da zan gaya miki, ina so ki faɗa mini gaskiya. Ina sauraron ka. Me ya haɗa ki da maƙwabcin mijinki? Waye kuma? Kin fi kowa sani. Raurau ta yi da ido tare da wani irin yanayi na ƙarya. To ka san mijina ɗan siyasa ne, to shine wata rana da baya gari ya je yawon siyasarsa cikin dare kuma ɓarayi suka shigo gida. Ido kawai ya zuba mata, ganin ta yi shiru ne ya ce, ina sauraron ki. Shine ina jin tsoron shigowar nasu kawai na biyu ta ƙofar baya na je gidan maƙwabtan, shine fa na samu na kasance a wurin na tsira. Ruƙayya, ki ji tsoron Allah. Kuka take tare da cewar na rantse da Allah ka tambaya ka ji mana in ƙarya ne. Cikin kuka take magana, ta ɗauko wayarta za ta fara dalin. Oh, daga magana shine har zaki wani kiran Hajiya. Tana kuka ta ce, ina ga kaman baka yarda ba ne. To shikenan, ba wani abu, amma dai duk abin da zaki ki ji tsoron Allah, shikenan. Ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya tsakaninki da Aisha, ina so ki bi ta. Bi ta kuma fa kace? Eh mana, saboda ita ce babba a gidan nan, ba zai yiwu ba wallahi. A kowane lokaci duk abin da ta yi mini sai na rama. Yanzu muka fasa, shege ka fasa, kuma wallahi duk abin da ta yi min sai na rama. Kenan ban isa na baki umarni ba. Ni ban ce haka ba, ka isa, amma dai ba zai yiwu ba ne. Wanda ya fasa ni da ita. Yana fita je ɗakin Hajiya. Ruƙayya ta je bakin gado ta zauna tana tunani, wannan shegiyar yarinya ina ta samu labarin ta haka, ko dai ta san wani ne yake wani ta sa ke mata bincike akan laifinta, dan na ga kamar baya son laifinta. Aisha na fitowa daga ɗaki zuwa kicin, ta haɗa wa Zaharaddin breakfast. Tana gama ta ji motsi, Ruƙayya ta fito ta tsare bakin ƙofa ba tare da ta yi magana ba. Aisha na ganta ta kafe ta da ido, ta yi banza da ita, bata bari ma ta wani abu ba sai da ta gama komai. Miƙewa Ruƙayya ta yi ta figo Aisha gabansu suka kama dambe. Abba yana fitowa daga ɗakin Zainab. Aisha ta ture Ruƙayya, kaɗan ya rage ta faɗo kan Abba. Allah dai ya sa Zainab tana biye da shi, kawai sai ta ture Ruƙayya ta faɗi gefe ta ja ɗanta suka koma ɗaki. Zaharaddin na ɗakin Hajiya, hankalinsa bai kwanta ba ganin faɗuwa da gabansa yake miƙe bar ɗaki. Yana isa ya gansu baki Suna bakin aiki, bai tanka musu ba, kawai ya tsaya ya shige ya ɗauko bel ya fara zabga Ruƙayya. Tana ganin haka ne ya sa kuka, ta riƙe bel ɗin, babu abin yadda bai ba ta sake, amma ta ƙi. Aisha na ganin haka ta samu ta je ta ci galaba kan Ruƙayya. Duk abin da suke Zainab na jin su. Aisha tana kuka, wai tana gani an daina duka Ruƙayya. Zaharaddin yana tsaye bai mata magana ba, sai ƙoƙarin ƙwace bel da yake zuciyar ya ɗebi Ruƙayya kawai ta sake ta bi Aisha, inda ta je ta ɗauko wuƙa ta bi ta wai za ta kashe ta. Zainab da ke can kan kujera da sauri ta ga Aisha tana wani irin yanayi, kawai sai da ta samu haka ne tana son Ruƙayya yana son bin Aisha ne ta je ta haye mata, amma Zaharaddin na hanawa. Hakan yasa ta yi kukan kura ta shiga tsakani ta yo kan Aisha. Zainab na ganin haka ta miƙe da sauri ta ture ta ta faɗi a gefe. Tana faɗuwa kuwa Aisha ma da ta ga haka ta juyo za ta samu mafaka hannun Zainab kawai. Tana juyowa ita ma Zainab ta ture ta ta faɗi kan Ruƙayya. Ai kuwa a take ta ɗauki ɗanta sai ɗaki ta ture shi inda ta ma ta faɗi. Suka sake kokuwa da ƙarfi, ta bugu ba sosai ba da Zaharaddin ya finciko Aisha zuwa ɗaki. Zainab ta shiga, Ruƙayya ta juyo kan Zainab da masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Rikici ya yi tsamari, jin haushi ne ya kama Zainab ta ce, da Allah ya ishe miki, bani wuri wuyar banza algunguma, ke ya kamata ki abin da ya kamata amma ba ki ba. Kina gani fa take miki abubuwa tana ce miki karo, ba abin da kika buɗe baki. Ruƙayya ta ce, uwarki ne karuwa banza mara tushe mara asali wadda aka yi wa tushe, miji bai san kina yi ba amma kina wani jakar banza kawai wadda bata san me ke mata ciwo ba. Zainab ta juya ta ce, uwarki ce jaka dabbawa wuyar banza, duk abin da zaki ban ga laifinki ba, ban ga wani abu ba, kawai dalili ne na rayuwarku da kuma ta kasance na haram da aka gina komai. Uban waye ce miki haka? Ubanki ne shegiya karuwar banza mai lasisi. To ba dai ubana ba, sai dai ubanki Musa mai tumbin haram. Zainab yana fitowa ce, Zainab ya isa haka, duk ba su bari ba. Zainab ba na so na sake jin bakin ki ana. Ruƙayya bata daina zagin ta ba, shi ma ita ma bata daina ba. Bai yi ma Ruƙayya magana ba sai Zainab. Haushi ya kama Zaharaddin ya sa ya buge mata baki. Yana ƙoƙarin haka ya hau Zainab da duka. Zainab tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta kasa. Hakan ne ganin ba zai daina dukanta ba zai mata illa, ya sa ta kai hannu ta kamo gaban shi ta murɗe. Shi ma yana maganar ba za ki sake ba kenan, tana kuka yana dukanta tana riƙe da shi. Ganin haka ne Abba da Islaha suna kuka su ma mamansu duk inda ta bi da Zaharaddin, duk jikin Zaharaddin ya yi sanyi saboda yadda ta riƙe masa gabansa. Abin ba na wasa ba ne, ƙarfin halin dukanta yake a baya gagara, sai da ta tabbata ko da ta sake shi ba abin da zai ta sake shi, ta rarumi hijabi da yara ta bar gida kawai. Wani zufa ne ya karyo masa har wani irin yanayi yake da ƙyar ya samu ya zauna ya nutsu tukunna. Don haka ne ma ɗan Hamza na tattara ko matsayina nake cewa a ranar da yau Zaharaddin ko kasuwa bai je ba, da kafa Zainab ta tafi gidansu. A falo suka ci karo da inna, jikinta duk wani irin yanayi. Salati inna ta yi. Zainab da take tsaye tana kuka kawai inna ta kama ta ta zauna, ba tambayar da bata mata ba amma shiru. Hakan ne sa nema inna ma ta kama kuka. Na ce to abin na yi ne, don haka na huta a nan, sai dai mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na dozin 12, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Maman Usman cikin littafin Aure Ibada Ne. To alhamdulillah, me kuke tunanin zai faru a cikin littafi na gaba? Ya Zaharaddin zai kasance, zai dawo da Zainab ko bai zai dawo da ita ba? Ya makomar Ruƙayya idan ya tabbata ya san gaskiya? Aisha kuma fa? Mu huta lafiya, amsan na littafi na gaba.